Hukuma ta yi yawa. Yara tafin bika yara har guda 9.
Malama Bilkisu Badamasi kenan, wata uwar gida da ke ɗawainiya da yara 9 da a yanzu lamarin tsadar rayuwa ya dagula wa lissafi.
Ta nake maka yanzu ma jarin babu. Ci ɗaya ne an samu, wani lokacin ma kwaki ne zaka karɓo shi bashi.
Haka ma dai zancen yake wajen Malam Idrisa da a makon jiya kaɗai tukunya ta laƙume ɗan jarin da yake jalautawa.
To rayuwa kawai dai abin da zamu ce sai dai mu gode wa Allah, amma dai ana cikin wani yanayi na kunci na rayuwa wanda abin da zaka ci ma ta kai ya gagare ka.
To tun dai sha'anin tsadar ya haifar da rashin ciniki ga 'yan tire da kayan masarufi, inda da daman su ke cewa yadda suka kasafa haka suke kwashewa. Naziru Abubakar guda ne daga cikinsu.
Yanzu omon da ake sayarwa ₦10, ₦15, yanzu ₦40 ne. To kaga haka ake ta fama da jama'a.
To yanzu kenan cinikin ya ja baya sosai?
A ciniki ya ja baya gaskiya.
Ina tare da wani bawan Allah mai sayar da kayan baba, ko zan ji sunanka?
Sunana Aminu. Eh to mu dai abin da za mu ce, abin da ya kawo wannan tsada kawai mu bari Allah ne ya kawo ta kawai.
Ana samun masu siya sosai ko sun ɗan ragu?
Ana siya amma ba kamar da ba.
To koya abin yake ga masu yin cefanen? Ga Malam Muhammadu Salisu.
Da ina siyan kayan miya na ₦150, amma yanzu na 100 ɗin ma ya koma 500 zuwa 1000.
To wannan fa ga kasuwannin abinci kenan. To ina kuma ga kasuwannin tufafi wanda sai da ruwan ciki akan ja na rijiya? Gana kasuwar Kantin Kwari tare da Alhaji Ahmad Tijjani Jega.
Kai kanka ka ji ka gani, yanzu gashi ka shigo kasuwar, tun daga shigo nan kantin kaga ko mutum biyu sun zo sun tambayi abu, ba wani abu da yake motsi a kasuwa, ina gaya ma. Yanzu kuma gashi muna dab da ina ga wata ɗaya ya rage da wani abu a fara azumin, gashi har yanzu ba labari.
Jama'a dai a jihar Kano na ɗora laifin tashin farashin ne ga halin ɓoye kayan abinci ga wasu 'yan kasuwar da ake zargi. Kuma wataƙila hakan ce ta sanya gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta soma kai samame irin waɗannan wurare. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine madugun hukumar.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu yanzu. Duk wani mutumin da zai gaya maka wani abu akasin haka, kawai ka ji shi. Ka tambaye shi me yasa sai ranar da muka fara aiki sannan ranar masara ta ragu, gero ya ragu, wake ya ragu. Ba kwacewa muke ba, ba kuma breaking muke yi ba. Abinda muke muna takurawa ne a buɗe mana magani, kuma mun je da court warrant.
Shin ko ina mafita ga wannan sha'ani? Dr. Abdulrazak Fage wani masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Ya zamana cewa aƙalla al'umma abinda suke iya siya tun a shekara ta 2013 da 12 har yanzu suna iya siya su kawo gidansu. Da yawa ƙasashe abinda suke yi kenan. Kuma mafita shine gwamnati a Najeriya ta daina ɗaukan matakai na tattalin arziki wanda za su daɗaɗa mata, wanda za su warware tata matsala a matsayinta ta gwamnati.
To a Najeriya yanzu dai babban burin talaka bai wuce fatan ganin ƙarshen wannan yanayin markabin da ƙasar ta shiga ba. Kuma wasa-wasa lamarin sai ƙara ɗuli yake. Ko da dai gwamnatoci a matakai daban-daban na yankan hanzarin kawo ƙarshen lamarin, amma dai shiru kake ji. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.